Da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Sultana Sultan kashi na 11, wato kashi na ƙarshe, littafin da naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda hargitse suman kanshi yayi ya ce, "Kin yi gaskiya, dole in ɗau mataki." Lokacin da labari ya isa ƙasar Shaidan, hankalin kowa ya tashi. In ba ku manta ba, a daidai nan muka huta. To sai mu ci gaba da jin ci gaban labarin. Isu ya tara mutanen garin ya ce a yi mata addu'a da yake suna son ta. Wasu tsoffi suka ce har da azumi za su mata. Ummanta ta yi kuka kuma ta ƙi cin abinci. Ita dai sai an kai ta ta ga Rumana, amma a yanayin da aka ba su labari ya sa Isu hana ta zuwa, domin in ta ganta za a iya yin jinya biyu. Usman ya yi kuka har ya gode Allah. Asad na barin wajen sashin Kawu Bala ya yi, ya same shi a kwance. Shaƙo shi yayi ya ce, "Me ne yi maka a rayuwa da kake son ganin bayana? Komai kace in yi ina yi, to me yasa ka tsane ni bayan na yarda da kai?" Kawu Bala ya ce, "Fansa, ni ban taɓa son ka ba, duk abin da na yi na yi ne dan ɗana ya zauna a kujerar mulki, kuma na ji daɗi da wannan yarinyar za ta mutu." Ai ji yayi Asad ya cire mai hannu, ƙara ya sake. Kilishi ta zo da gudu ta zube ƙasa ta fara roƙon shi, ya shaƙe ta ya ce, "Ku faɗa min wani dafi aka yi amfani da shi?" Kilishi ta kalli Kawu Bala, sai ya mata alama da ido. Kilishi ta ce, "Mansa, ka yi haƙuri, ni ma ina cikin wani hali domin wannan mutumin ya zalunce ni, ya ɓata min tarbiyyar yara. Don Allah ka yi haƙuri, tun da abin ya faru nake ta so in zo in baka haƙuri, amma kunya ta hana ni. Yanzu ma wajen zani domin yau na gano dafin da aka yi amfani da shi, kuma na san abin da zai karya shi." Ya ce, "To mu je." Ɗaukan wani abu a kulba ta yi ta bi bayan shi. Suna zuwa aka jika abin ya narke. Kafin a bawa Rumana ya ce sai ta sha. Sha ta yi, sannan likita ta matse bakin Rumana ta bata. Bayan wasu mintuna Rumana ta yi tari. Ajiyar zuciya ya sauke, domin tunda ta shiga wannan halin ba ta yi tari ko motsi ba. Likita ta ce a bari ta huta. Ya ce duk su bashi wuri. Kilishi ta yi murmushi a ranta ta ce, "Na san Gimbiya za ta tashi tunda na bata wannan maganin. Ni yarda kawai nake so, domin na san hukuncin mu kisa, amma yanzu ni ba za a taɓa ni ba domin ana ganin bani da hannu a ciki. Za su bar ni in ci gaba da zama a gidan nan ba tare da sun san ni ce macijin ba." Wannan shawarar Bala yayi, in ya mutu ni zan ci gaba daga inda ya tsaya. Murmushi ta yi ta bar ɗakin. Shi ko zama ya riƙe hannun Rumana ya ce, "Ina so in ji muryarki, ina so in ji kin ce kai lusarin sarki, ki tashi, ni ne kurmanki." Maganganu yake sai ya ji kamar hannunta ya motsa. Kallon fuskarta ya yi sai ya ga baccinta take yi. Gani ya yi ta juya, murmushi ne mai haɗe da kuka ya subuce mai ya ce, "Gimbiya ta, ki buɗe idonki." A hankali ta fara buɗe idonta har ta sauke shi akan shi. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ki ce min kai lusarin sarki, ina mutuwar son in ji wannan kalman." Murguɗa baki ta yi tana ƙoƙarin gyara kwanciya, ya taimaka mata. Kallon idonta ya fara yi, ita ma tana kallon shi. Wani wawan runguma ya yi mata ya matse ta gam a jikin shi har ta saki ƙara domin ya fara mata ciwo. Ta ce, "Don Allah ka sake ni." Ya ce, "A'a, sai na ji ɗiminki." Ta ce, "Kana fama min ciwo." Ya ce, "Na manta, sannu." Murmushi yake yi, hararan shi ta yi ta ce, "Ya na ga sai murmushi kake yi kamar wanda ya ga wawan zama?" Har gitsa suman shi yayi yana murmushi, ya kama hannunta ya ce, "Gimbiya, kin bani tsoro wallahi, da baki dawo ba da na biki, kar ki ƙara bari na, kar ki ƙara." Basar da maganar shi ta yi ta ce, "Me ya kawo ni nan?" Ya ce, "Ban gane me ya kawo ki ba, ɗakin mijinki ne fa." Ta ce, "A'a, ni bana da wani miji, ni baiwa ce a gidan nan, a mayar da ni ɗakin dabbobi ko kuma ɗakin sularai, ni dai bana son nan." Ya ce, "Me yayi zafi matata, ki yi haƙuri, a nan za ki zauna." Za ta yi magana ta ga Kande ta shigo da kaka da ta nace sai ta ga Rumana, domin tun da abin ya faru ba a bari ta ga Rumana ba, domin duk wanda ya ganta sai ya ji babu daɗi. Zama ta yi ta ce, "Yar nan, sannu da ƙoƙari, mun gode." Asad na ta kallon kaka domin rabon da ya ganta ya mance, hawaye ya cika idon shi, ya yi saurin goge shi ya rungume ta. Kaka ta ce, "Alhamdulillah, na gode Allah da na ga wannan ranar, Allah ya yi muku albarka." Rumana ta yi murmushi ta ce, "Karki damu, burinki zai cika." Su Sultana suka shigo, ta yi murmushi ta ce, "Ashe kin dawo, yau ba za mu ga kukan mazaje ba." Duk suka yi dariya. Larai ta yi murmushi ta ce, "Mun gode, yau muna son mu koma ƙasarmu." Kafin ta yi magana Mansa ya ce, "Ku bari, In ta samu ƙarfin jiki zan sa a raka kowa ƙasar shi. Godiya suka mishi, hira sosai ya ɓarke tsakaninsu. Sahiba sai murmushi take, ganin basa da niyyar tashi ya sa shi fita. Umarni ya bada a aika ƙasar Shaidan a sanar da su Rumana ta samu lafiya. Bayan an rubuta wasiƙa, ya bar wurin ya je wajen jakadiya ya ce a gyara wa Gimbiya Rumana ɗakin da ya fi kowane ɗaki kyau a gidan nan, a zuba mata abubuwan amfani, kar ta rasa komai. Da fara'a ta ce an gama mansa, ai ta yi ƙoƙari. Komawa ya yi amma ya ga hira suke yi, haushi ya kama shi, shi fa yana son keɓewa da matar shi. Ya juya yana komawa, a hanya ya karo da Zara, kamar mahaukaciya tana ganin shi ta sa hannu a ƙugu, ta ce na zo ne ka faɗa min matsayina, kuma ka zaɓa ko ni ko ita, don ni ba zan zauna da ita ba. Murmushi yayi ya haɗe hannu ya ce a halin yanzu mata ɗaya gare ni, ita ce Rumana. Na daɗe da sauke ki a matsayin matata, yanzu zaɓi ya rage naki, ki zauna ko ki bar ƙasar nan. Bari in wuce domin ina da aiki, kuma ina son in haɗa wa matata babban biki na murnan samun lafiyarta, domin na tsorata, Allah kaɗai ya san yadda na ji da ta shiga halin da ta shiga. Duniya ta tsayawa ta yi cak, ban taɓa jin soyayyar wata ‘ya mace ba kamar ita. Za ta yi magana ya yi murmushi ya katse ta, ya ce zan yi farin ciki in kika taya ni da shirye-shiryen. Ya gama da murmushi ya ratsa ta ya tafi, ya bar ta tsaye, wani kuka ta fashe da shi, ta koma ɗakinta. Ko da ta je ta sami Asabe tana gyara mata ɗaki. Asabe ta ce me ya faru? Cikin kuka ta bata labari. Asabe ta ce za ki taimaki kanki da kin cire girman kai, ki rungumi kaddara, ki kuma rungumi Gimbiya Rumana. Ƙila Mansa ya kalle ki da daraja ko dan soyayyar da zaki nuna wa abin da yake so. Amma in kika ce ba za ki rungumi kaddara ba, to ki sani za ki ga ba daidai ba, domin zamanin ki ya wuce. Kai ko ni da kike ganin nan bana bayan ki, na gane gaskiya, domin Gimbiya Rumana ta yi ne domin ba ta da baƙin ciki, dan da tana da baƙin ciki da mun ƙone ƙurmus. Kuma ki sani ita ta ceto rayuwarki, da bata ce Mansa ya je gunki ba da yanzu kin daɗe da zama toka. Ta ce Asabe, yaushe reni ya shiga tsakaninmu? Wani kallo Asabe ta yi mata ta ce ni dai na tafi, Allah ya sa Gimbiya Rumana ta yafe min. Bata jira me za ta ce ba ta wuce abinta. Sai yamma su Larai suka bar ɗakin, sai da Sultana ta ce su tafi domin ta ga sai zirga-zirga yake yi. Ajiyar zuciya ya sauke ya zauna kusa da ita yana ja mata yatsun kafa. Kallon shi take yi, can dai ya ji ta ce me yasa ka ɓoye min, baka faɗa min kai ne kurma ba? Ɗage mata gira yayi ya ce kina son kurman ne? Kau da kai ta yi ta canza maganar da cewa ina so a kai ni waje in sha iska, na gaji da zama a ɗaki. Ya ce to bari in taimaka miki, ki shirya mu je. Ta ce zan iya shiryawa da kaina. Ya ce na san ke jaruma ce, amma ni ma ina so in taimaki matata kamar yadda na saba. Kallon shi ta yi ya ce eh mana, da kike kwance ni ke canja miki kaya, kin bar ni wawa ne da zan bar wani ko wata ta kalle min ke? Ni lusari ne amma na soyayyarki. Bata kula shi ba har ya ɗauko kaya ya cire mata na da. Rintse ido ta yi ta rungume shi. Ya yi murmushi ya ce ashe jarumar matata na da kunya, karki damu, ba wannan bane farko, a daji ma sai da na cire miki, amma lokacin a matsayin kurma. Bayan ya shirya ta ya kai ta wurin shaƙatawa, ya hura wuta suka zauna. Kwantawa ya yi a kafaɗarta ya ce na gode Gimbiya, ina son ki da ƙaunarki, ke ce rayuwata. Bata yi magana ba ya ce na gode wa Baba Kilishi da ta bani magani, da har yanzu kina kwance. Ta ce ban gane Baba Kilishi ba. Labarin komai ya bata. Rumana ta yi murmushi ta ce har yanzu kai lusari ne kuma ka yarda da ita? Ya ce eh, ta ce ba ruwanta. Rumana ta ce shiri take yi don a yarda da ita, domin ta san za a kashe mata miji da yaro, tana son ta ci gaba ne daga inda suka tsaya. Ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka. Ya ce ai in ina da ke babu wani tunanin da zan yi. Ranar bikin da na haɗa miki za a hukunta kawu Bala, amma Sani ya gudu. Ta ce Sani na gidan nan. Sahiba ta ce ta gan shi a can ɓangaren, ya rufe fuska da mayafi amma bai ganta ba. Ya ce yanzu ko zan je in kashe shi. Ta ce a'a, mu bar shi mu ga gudun ruwan shi. Ya ce yanda kika ce haka za a yi. Sun daɗe kafin ya taimaka mata suka koma ciki. Ko da za su kwanta ƙanƙame ta yayi, ita ko ta lafiya a ƙirjin shi. Bayan wasu kwanaki Rumana ta samu sauƙi sosai, ba laifi, tana tafiya da kanta, ciwon ya fara warkewa, sai dai ta daina kula shi, sai ja mai aji take yi, abin na damun shi, amma yau ya yi alkawarin kawo ƙarshen abin. A lokacin da labari ya isa ƙasar Shaidan, Umma kamar ta yi tsalle ta ga kanta a Mali. Itsu sai murmushi yake. Washe gari duk suka shirya zuwa Mali, aka bar Usman domin shi ke komai a garin yanzu saboda Itsu ba lafiya, kuma sabon waziri da ma'aji masu gaskiya ne. Yanzu ƙasar Shaidan yana cikin kwanciyar hankali. Itsu na tunanin yin murabus ya barwa Usman ɗin, amma sai ya yi shawara da Rumana.
Bayan dogon tafiya suka isa Mali, masauki mai kyau aka basu. Umma ta ji daɗin inda Asad ke girmama ta. Suna cikin ɗakin, Rumana da tun jiya bata ga Asad ba hankalinta ya tashi. Zuwa ta yi ta gaida iyayenta, ta sa kanta samar cinyar Umma. Umma ta ce, "Ya na ganki haka? Aka ce gobe ne bikin. Ya na ganki haka kafa fara ko lalle babu?" Ta ce, "Babu masu yi ne." Umma ta ce, "Maza zauna in miki, na zo da shiri na." Rumana ta ce, "Umma, da kin bar shi," domin so take ta je ta nemo Asad. Umma ko ta ce dole sai ta mata, ba dan ta so ba ta zauna aka mata har da kitso. Sai dare Umma ta barta, ta ce, "Ki tafi wajen mijinki, na san kunya ce ta hana shi ya zo." Da sauri ta miƙe ta tafi ɗakin shi, ta tarar da Sahiba tana naɗe kayan Asad. Babu walwala ta ce, "Sahiba, ina zaki da su?" Sahiba ta ce, "Eh, ya ce in kai mai ɗakin Zara. Kin san tun jiya ya koma nan, ya ce tun da ba kya son shi, ba kya son ganin shi, bari ya koma can, ba sai kun yi ta ganin juna ba." Ga mamakin Sahiba sai ta ga Rumana ta fashe da kuka ta ce, "Ni yaushe na ce haka? Dama na san, wallahi na san ƙarya yake min, baya so na. Haba Sahiba, yanzu ko za a min ƙarya har da ke? Kika ce min kuka yake ta yi da nake kwance, ashe ƙarya ne, bai damu da ni ba." Sahiba ta gimtse dariyarta ta ce, "Ai babu wanda ya miki ƙarya, ke fa kike ta basar da shi, kuma kika nuna ba kya son shi, shi kuma yayi fushi, gashi kin jawo wa kanki." Ta ce, "Ni dai ban ce ba, kuma da yana so na ai ba zai yi fushi ba." Sahiba ta ce, "Me yasa kike kuka? Ni fa ban taɓa ganin kukanki ba, ke fa jaruma ce." Cikin kuka ta ce, "Ai babu jarumta a kishi, ni mutuwa zan yi, da kun bar ni na mutu kawai, yayi abin da yake so." Kuka sosai ta fashe da shi, ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, a nan ɓangaren bani da jarumta." Sahiba ta ce, "To bari in kai mishi kayan." A fusace ta ce, "Sahiba, ki ajiye kayan nan ki fita ki bar min ɗaki, kan raina ya ɓaci." Sahiba za ta yi magana ta katse ta da cewa, "Na ce ki bar nan, kuma in kin je ki faɗa mai ya zo ya binne ni da rai." Sahiba da dariya ke ƙoƙarin subuce mata ta ce, "To zan faɗa mai." Sahiba na fita ta ƙilƙile da dariya. Sabon ɗakin Rumana ta yi, ta gan shi tsaye, dukawa ta yi ta ce, "Ta fi hana a kwashe kayan." Ya ce, "Ya kuka yi?" Labarin komai ta bashi. Dariya yayi ya bar ɗakin. Ko da ya shiga ɗakin ya tarar ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Zuwa yayi ya dafa ta, sai ta juya ta kalle shi ta ce, "Mu je." Ya ce, "Ina?" Ta ce, "Makabarta mana, ka binne ni da rai, wallahi ba zan iya ba, mutuwa zan yi." Jawo ta yayi ya rungume ta, babu abin da Rumana ke yi sai sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Dama jaruma na kuka?" Ta ce, "Bani da jarumta a wannan ɓangaren." Sumbatar ta yayi a goshi, ya shafa fuskarta tare da haɗewa da nashi. Ya ce, "Ki kalli ƙwayar idona, kin ga alamun zan haɗa ki da wata?" Ta girgiza mai kai. Ya ce, "Me yasa zaki saka damuwa a ranki? Wallahi ban taɓa jin wata mace a raina kamar ki ba, ki ma cire wannan tunanin a ranki." Rungume shi ta yi ta ce, "In ka ƙara min haka sai na hukunta ka." Yayi dariya ya ce, "Ni dai kar a kulle ni a kurkukun shaidan." Ita ma murmushi ta yi ta rufe fuska. Kama hannunta yayi ya ce, "Waye miki lallen nan?" Ta ce, "Umma." Ya ce, "Yayi kyau, amma daga zuwanta har kin fara bata aiki?" Ta ce, "Ita fa ta ce za ta min, ni ban ma so ba domin ina tunaninka." Kwantar da ita yayi ya ce, "Oya mu yi bacci, gobe muna da aiki a gabanmu." Rungume juna suka yi, duk abin da suke yi Zara na laɓe tana kallon su, ba su sani ba. Fita ta yi cike da tausayin kanta, domin bai taɓa nuna mata irin wannan soyayyar ba, bata ma taɓa kwana a ɗakin shi ba. Komawa ta yi a ɗaki ta zauna tana tunani, ta ce, "Dole in so abin da yake so, ƙila zan ɗan samu sassauci, domin abin da na gani a idon shi komin makirci na ba zan iya raba su ba, kuma ta fi ƙarfi na, don haka zan ajiye mugayen ɗabi'una in zama mutumiyar kirki kafin nima a share ni in zama tarihi." Haka ake son mutum in yayi abu ya tuba, domin ba za ka iya warware abin da Allah ya ɗaure ba. Washe gari da asuba aka shigo da kayan Rumana, aka mata kwalliya, ta yi kyau sosai, kayan su iri ɗaya ne da na Mansa. Shigowa ya kama hannunta suka fita. Tunda suka fito suke amsar gaisuwa, sai da suka je cikin gari Rumana ta yi wa talakawa kyauta, ta raba abinci, sai addu'a ake musu, sai da ta faranta wa talakawa sannan suka dawo fada. Zama ta yi kusa da Zara da tunda suka shigo take kallon su, domin ta ga mugun dacewarsu. Shi ko ya haye sama ya zauna a kujera, ya ce, "Ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi abin da ya kawo mu, domin kowa ya san abin da ya faru." Shigowa aka yi da Kawu Bala, ya ce, "Wannan shine munafukin ƙasar nan wanda ya so ya ga bayanmu, yau zai amshi hukunci, kuma ba ni zan hukunta shi ba, sai Gimbiya Rumana, na bar komai a hannunta." Waziri ya ce, "Mu ma mun yarda da wannan hukunci." Rumana ta miƙe ta kalli Kawu Bala da ke kwance, ta ce, "Kashe shi za a yi, wannan shine hukuncin shi da duk wani wanda zai kawo mana tashin hankali." Kilishi ta tashi ta ce, "Ina mai baku haƙuri, ni ban san me yasa yayi haka ba, kuma na yarda da wannan hukuncin."
Rumana ta mata wani kallo bai sa ta nutsuwa, ta ce, "To an gode." Kawu Bala da hannun shi ya ishi mutane da wari, amma baki bai mutu ba, ya ce, "Ai ba za ku zauna lafiya ba ko kun kashe ni." Rumana ta ce, "Haka ne." Ta ƙare magana da kallon wani da ke cikin jama'a ya rufe fuskar shi da mayafi. Daga wuƙa ta yi kamar za ta caka wa Kawu Bala, kawai sai suka ga ta kama igiya ta ja daidai wajen wannan mutumin ba tare da ta yi wata wata ba ta yanke mai kai. Da mamaki kowa ya miƙe, ana buɗe fuskar shi aka ga Sani ne. Kawu Bala na ji an kashe Sani ya fara juya kai yana kuka. Ita ko Kilishi ihu ta yi ta ce, "Wayyo Sani!" Gudu take za ta ƙarasa, kawai ita ma aka yanke mata kai. Rumana da ke saman igiya ta ce, "Babu wurin munafukai a ƙasar nan. Ku sani duk wanda ya munafurci ƙasar Mali to hukuncin shi sai ya fi wannan." Asad ya kalli Rumana da ta ƙi saukowa ta kama igiya, sai ya ga igiyan saura kaɗan ya tsinke. Da gudu ya ƙarasa daidai lokacin da igiyar ya tsinke, har ta rintse ido sai ta ji an cafke ta. Buɗe ido ta yi ta sauke shi akan Asad, suka fara kallon juna. Sun daɗe a haka sai da Zara ta yi gyaran murya. Rumana ta ce, "Sauke ni, kunya nake ji." Ya ce, "Me yasa yau da nake shirin zama sultan kike son min bakin ciki?" Ta ce, "Ka sauke ni, ana kallon mu." Ji ta yi Zara ta fara tafi. Ta ƙaraso ta ce, "Na taya ku murna, ku yafe min, na tuba." Miƙa wa Rumana wani sarƙa ta yi mai tsada, ta ce, "Na san yayi kaɗan, amma ki amsa, daga zuciyata na baki." Samun kanshi yayi da jin nauyinta, kawai sai ya sauke Rumana. Rumana ta rungume ta ta ce, "Ni ma ki yafe min." Rumana ta kalli Kawu Bala ta ce, "In Rumana na nan burinka ba zai cika ba." Kallon sojoji ta yi ta ce, "Ku ɗauke shi, ku kai shi kangon gefen kasuwa, a nan zai rayu shi ɗaya, in kuma ya mutu a kai gawan shi daji." Ɗaukar shi aka yi aka tafi da shi, aka kai shi aka ajiye shi kamar kayan wanki. Wannan wani irin rayuwa ce? Allah ya sa mu dace, amma abin da ka shuka shi zaka girbe. Bayan an tafi da Kawu Bala, Asad yana da kyauta da zai bawa Rumana. Malamai ne na addini da aka shigo da su daga wani ƙasa. Rumana ta yi farin ciki, nan fa mutane da dama suka amshi musulunci. Malamai suka yi bayanin mulkin musulunci, Asad ya ce ya amince, kuma daga yau haka za a yi ta gudanar da mulki, kuma ya ba da umarnin a kulle gidan karuwai. Duk wanda aka kama yana shan barasa zai fuskanci hukunci. Bayan an ci an sha, ya sa a raka su Larai kowa zuwa ƙasar shi. Rumana ta ji daɗi, inda ta buƙaci bayan an faɗa mata ma'anan Asad, ta ce a canja mai suna. Sunayen aka faɗa musu su zaɓa, sai ta zaɓa Nuruddin, wato hasken addini. A gajiye suka koma ɗaki, duk suka yi wanka. Rumana ta kwanta domin ta gaji. Jawo ta yi jikin shi ya ce, "Baki isa ba." Za ta yi magana ya haɗe bakinsu yana mata tafiyar tsutsa. Gyara kwanciya ta yi domin jikinta ya mutu, bata mai musu ba, ya yi son ran shi. A wannan daren suka raya sunnar ma'aiki, sai dai mu ce Allah ya kawo mana yarima. Washe gari tare suka yi sallah, nasiha ta yi mai sosai akan ya bawa Zara dama ta biyu. Da ƙyar ya amince, sai da ta yi mai kuka. Tare suka fita suka sallami Isu da Umma, sai da suka ga wucewarsu suka koma. A hanya Rumana ta ce, "Je ka ga Zara ku sasanta, ni zan yi ɗakin kaka a koya min karatu." Jawo ta yayi ya ce, "Wai ba kya kishi ne?" Ta ce, "Ina yi, amma son zuciya ba shi da riba." Bakin shi ya kai goshinta ya ce, "Ba zan daɗe ba, zan dawo, domin yau muna manne da juna." Ta ce, "To." Yana zuwa ya tarar da Zara ba ta yi tsammanin ganin shi ba. Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya ko? Ya kamata kuna tare da Gimbiya." Rungume ta yi ya ce, "Mu bar abin da ya faru a baya, mu fuskanci gaba, ni dai kar ki ƙara munafurta ta." Cikin kuka ta ce, "Na gode da ka bani dama na biyu." A gurguje suka yi magana ya sallame ta. Yana fita ta ce, "Na gode Rumana da kika daidaita tsakanina da mijina." Ɗakin kaka ya je ya ɗauki matar shi, suka ci gaba daga inda suka tsaya. Bayan wata ɗaya Rumana ta fara laulayi. Zara ce mai kula da ita sosai, suka haɗe kansu kuma suna mai da hankalinsu a koyon addini. Shi ma yanzu hankalin shi kwance. Cikin Rumana ya kawo farin ciki gidan. Bayan wata 9 cikin ikon Allah ta haihu 'ya'yanta 'yan biyu maza, inda a ranar sunansu aka naɗa Rumana da Mansa a kujeran Sultana Sultan. Kowa ya yi farin ciki, ko kaɗan Zara bata nuna baƙin ciki ba, domin yaran aurinta suke, sai dai in abinci za a basu. Kuma ta dage da addu'a, zuwa yanzu duk sun san addininsu. Bayan wata 2 da haihuwar Rumana aka yi bikin Sahiba da Usman, amma ya hana Rumana zuwa, shi ya je da Zara. Zaune suke a ɗakin Zara suna hira suna murmushi, sai ga Mansa ya shigo ya zauna a tsakiyarsu. Tashi Rumana ta yi ta ce, "Bari in tafi in huta, yau ku tabbatar Hassan da Hussein sun samu ƙanne." Ta ƙare magana da ƙoƙarin kwashe yaran. Zara ta ce, "Ina zaki da yarana? Bar min yarana don Allah." Rumana ta yi murmushi ta fita, shi dai kallon su yake yi yana jin farin ciki. Bayan wasu shekaru.
Abubuwa da dama sun faru masu daɗi da marasa daɗi, ciki har da rasuwar Itsu da kaka. Yanzu Usman shine Itsun shaidan. Zara tana da yara huɗu, sai dai duk mata ne kyawawa, sai Rumana yara shida, mata biyu maza huɗu. Yanzu Sahibako yaranta uku duka maza. Gaba ɗaya mulkin Mali ya dawo hannun Rumana, domin Mansa bai fiye damuwa ba, domin ko mai aka kawo mai ita zai dankawa. Yanzu ma hira suke bayan ta fito daga fada, tana bashi labarin abin da ya faru. Tashi yayi ya sumbace ta ya ce, "Na gode da kika kasance sultanan sultan, ina alfahari da ke, kin daidaita komai." Ita ma rungume shi ta ce, "Ina alfahari da kai." Haka suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki, ga kowa ya amshi addinin Musulunci. Tuni aka shafe labarin Kawu Bala, domin ko sati bai yi a kango ba yunwa da baƙin ciki ya kashe shi. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, ya raba mu da dogon buri, domin in kai mai kyau zaka ga mai kyau, kamar Usman da Sahiba. To alhamdulillah, masu sauraro na, sai dai in ce da ku mu haɗe da ku a littafin da zan karanto muku na gaba mai suna Ma'aurata. Don haka ina addu'ar inda na yi kuskure Allah ya yafe min, inda kuma na yi daidai Allah ya bani lada da ni da ku baki ɗaya. Da wannan nake roƙon mu yi amfani da darasin ciki, mu yi watsi da na banza. Ina matuƙar godiya da goyon baya da kuke bani, ina matuƙar alfahari da ku. Ku mu huta lafiya.